Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umma na wani gida mai albarka, da fatan kuna da lafiya, Allah ya sa haka, amin. To muna kowa fatan alkhairi, kowa da irin matsayinsa da girmansa da darajarsa, manya-manyan malamai na wannan gida da ƙananan ƙananan almajirai kamar ni da kuma manya-manyan alarammomi. To muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa na da lafiya. To yanzu kuma yau ga wani sirri, shi kuma wannan sirri sirri ne na mallaka, amma shi na ya fi ƙarfi ta ɓangaren mallakar mace. Eh, ana iya mallake namiji, to amma dai ana mallake mace da shi. Eh, saboda ɗazu akwai bidiyo da muka saki wanda muka ce za mu baku na mallakar ubangida, ba shi ba ne wannan, shi ma daban ne, wancan shi ma yana nan zai sauka nan ba da jimawa ba in Allah ya yarda. To shi wannan sirri dai saboda yanayin wahalarsa, kar mutane su zamanto su sare da yinsa. Eh, ko kuma mutane su ga an zarce gona da iri, amma duk wanda ya kasance yana harkar makaranta almajiranta zai ji wannan sirrin ba komai ba ne ba. Domin an ce wai ranar biyan buƙata ba komai ba ne ba, in ji kuda ko in ji Hausawa da faɗa. Eh, wannan sirri yana da matuƙar amfani, ko da kai zaka ji tsoron yi, eh to zaka iya ba wani yayi, domin sirrin yana da ɗan wahala, to amma kuma buƙata tana biya. Domin ai Bahaushe ya ce dama bayan wuya sai daɗi. In har zaka daure ka yi, to in Allah ya daga baya daɗin zai zo shi. Eh, in Allah ya yarda. To shi wannan sirri ne, to kamar yadda zaka yi, zaka siyo sabuwar reza ne. Eh, sabuwar reza. Eh, ai mutanen gidan da sun san sabuwar reza. To in ka siyo sabuwar reza, sai ka zo ka ɗan tuɓa wandonka, ka samu cinyarka. Eh, cinya zaka buɗe cinyarka ta dama idan mace zaka mallaka kenan. Eh, zaka buɗe cinyarka ta dama, sai ka rubuta wadudu baduhu. Eh, akwai hoton, na saka muku hoton a ciki, hoton ayar inda zaka rubuta ta. To wajen nan da aka ɗan bubbuɗa ɗin a nan ne da reza zaka rubuta fa. Eh, zaka rubuta tsantsaga, zaka yi kaɗan kaɗan, zaka rubuta wadudu baduhu a cinyarka kenan. Eh, kuma da cinyar taka zaka yi komai, so ake dai jini ya fito. Idan kana rubutawa, kana rubuta ɗan tsatsaga kaɗan kaɗan, wadudu baduhu, sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Idan mace ne kenan, a ƙafa ta dama zaka yi. Idan kuma namiji ne, a ƙafa ta hagu zaka yi. Eh, ayo afuwa, idan mace ne zaka yi a ƙafa ta hagu, idan namiji ne kuma zaka yi a ƙafa ta dama. Eh, da fatan mutane sun gane abin da nake nufi. To idan ka rubuta wani abu, sai ka samu zuciyar kaza. Eh, zuciyar kaza. Zaka je ka samu zuciyar kaza. Idan ka samu zuciyar kaza, sai wannan dama kuma ka ɗan samu ɗan gwangwani haka, ƙaramin gwangwani, sai ka zo ka ɗan tattari wannan jinin naka wanda yake ɗan fitowa a jikin cinyar taka, sai ka dinga ɗan sa wannan ɗin zuciyar nan, kana ɗan tattara jinin haka, kana ɗan gogoge jinin da yake fitowa a jikin wannan cinyar kenan, kana gogewa, kana gogewa, kana gogewa. To haka zaka goge wannan jinin gaba ɗaya. Yawa, eh, sai ka samu wannan gwangwani shi kuma, eh, wannan gwangwani sai ka sa wannan zuciyar kazar a ciki, sai a samu wuta, a samu wuta. In aka samu wuta, sai a ɗora wannan zuciyar a kai. Eh, wannan gwangwanin kenan, dama zuciyar ai tana ciki, sai a sa shi a kai, sai a babu kamar wuta. Yayi ta cin wuta, yayi ta cin wuta, yayi ta cin wuta sosai, sai yayi baƙi, yayi baƙi sosai, ta zama baƙi. Eh, to sai a yaji da ita. Yaji mai daɗi za ka yi, yaji mai daɗi sosai, ta yadda duk wanda ya ji yajin nan, eh, to sai ya buƙaci a ƙara masa. Don Allah ya yarda, idan kai yajin nan, eh, to idan mace ne sai ka samu, eh, kifi, sai ka sami kifi, sai ka dama idan ka yi ma abocin siya mata abubuwa ne, to ranar sai ka ba za ka siya mata kifi. Eh, a yajin kifin nan sai ka kai ma idan an sa yaji, ko kuma ka ce kar ma a sa yaji idan ka je siya kenan, sai ka barbaɗa wannan zuciyar nan da kai yaji da shi. Idan ka sai ka barbaɗa mata akan wannan kifin, banda nama fa, iya kifi kawai. To ina mai tabbatar maka da cewa wannan sirri idan har ka yi shi, wallahi wannan idan ka yi shi ka mallake ta kenan, ba mai raba ka da ita sai dai Allah, sai dai mutuwa ta shiga hannunka kenan. To amma fa dan Allah, wannan mun ba da shi ne zuciya ɗaya, Allah shi ne shaida, ba ba da shi domin a cutar da wani ba, mun ba da shi ne domin a yi aiki da shi ta hanyar da ta dace.
Duk wanda ya cutar da wani, to Allah subhanahu wata'ala shine shaida. Domin mun ji sirrikan da za mu baku, muna baku sirrika ne ku yi su ta hanyar da ta dace, neman taimako da sauransu, amma kar a gudanar da shi ta hanyar da bata dace ba. Dan Allah muna jan ku ne dan Allah, domin mun san mutanen gidan nan mutane ne mutanen kirki, mun san ba mutanen banza ba ne ba, ba za su yi aiki da irin sirrikan da muke ba su ta hanyar da bata dace ba. Za su yi aiki ne da shi ta hanya mai tsarki, ta hanyar da ta dace, ta hanyar da za a sa musu albarka, ta hanyar da za a musu addu'a ta bi su har cikin kabarinsu. Domin ai an ce shi alkhairi, idan har kai alkhairi to alkhairi zai bi ka har cikin kabarinka. Shi yasa muke baku, saboda a zamanin yanzu manya-manyan asirai sun yi karanci, yawanci malaman da suke da su mafi yawancin su sun rasu, wasu kuma ba sa son bayarwa. To shi yasa mu kuma muka buɗe haja domin mu dinga fitar muku da su, muna ba ku su, domin mu idan muka tara su a wajen mu to menene amfanin su in har ba za ka yi ba? Domin wasu asiran da yawa bacewa suke, akwai asirai da yawa waɗanda suka bace wanda muka daina ganin su, domin sun bace din an daina samun su gaba ɗaya, sun bace kuma sun tafi kenan har illa ma sha Allah, ba za su ƙara dawo ba. To shi yasa muka ga ya dace a ce ka dinga ba ku su domin kuma ku moru, sai ku dinga turawa jama'a da Allah duk sirrin da za mu ba ku, ku dinga turawa jama'a shi, domin ai idan ana tura wa jama'a haka ne abin zai bunƙasa ya je har inda kai kanka baka yi tsammanin cewa zai je ba. Kaga kenan kai ma ka samu lada, kowa ya samu lada da ni da kai. Sannan kaga kenan ka yi sadakatar jariya, ko da kana kabarin ka ne wannan ladan zai dinga bin ka har illa ma sha Allah. Allah ne kaɗai ya san irin ladan da zaka samu idan aka yi aiki da shi ta hanyar da ta dace. Domin shi laƙani in dai kaga an ba da shi to mujarrabi ne mai kyau mai ƙarfi. Yawwa, wannan shine rubutun gashi nan wajen da zaka bubbuɗa duk wajen nan, a nan zaka sa sunan nata, da reza zaka rubuta, a nan zaka sa sunan nata sosai ma, a nan zaka sa shi. Wannan mujarrabi ne mai ƙarfi sosai, yana da matuƙar ƙarfi idan har ka yi shi, idan ka yi shi bar ma a ce mutum irin akan harkar neman aure, mace tana masa yawo da hankali kuma shi yana son ta tsakani da Allah, ita kuma tana bin wani dan banza can, to zaka iya wannan aiki domin ka janyo hankalinta, domin ka mallake ta, ta zama taka, ka aure ta. Mun gode. Yawa, a ɗazu bidiyon da muka fitar muku na fitsarin kwancen nan, wannan abin an samu saɓani, hoton bai fita ba, to wannan shine hoton da Allah mutane sai a gafarce. Mun gode.